Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amintu na nemi alfarma.
Bismillah. Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wa subhanallah. Hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamd fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhirun. Yakhruju al-hayy min al-mayyit wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'ni, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba da yan uwa masu albarka, sannunmu da sake saduwa cikin munasaba ta tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma a wannan rana ta 11 ga watan 9 na hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shekara 2000, shekara 1446, kuma 11 ɗin ga watan 3 miladiya shekara 2020 miladiya da 25 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Allah ta'ala ya mana taufiƙi. To kamar kullum dai, in akwai tambaya da ita ake farawa. Mai wannan takarda ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yi addu'a ya ce Allah ya ƙara mana lafiya da imani. To Allah ya ƙara mana lafiya da imani. Ya ce, malam, idan zan yi niyyar sallah ta farilla, na iya cewa nawaitu ada'i salatul asri farlan iqtida'an bil imami? A'a, baka iya cewa haka nan. Malamai sun ce cewa haka nan bid'a ne. Ita niyya mahalluha alqalb. Wannan abubuwa da sun gabata da, amma dai yanzu an samu wayewa ta addini wadda ba shakka an gama fahimta cewa ayyuka da niyya suke tafiya, ko muhallin niyya zuciya. Saka bai yiwa mutum ya ɗauki buta ya shiga ban ɗaki, ya yi tsarki, ya hito, ya yi alwala, ya tako, ya zo masallaci, ya tsaya sahun gaba ko na biyu ko na uku, a yi sallah ta azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i ko asuba, kuma a ce wai bai yi niyya ba. Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Wannan tun daga ɗaukar butar shi ya zo ya yi alwala, ya yi niyya. Haka in ya zo ya tsaya ba sai ya furta ta ba, niyya ya yi can ga zuciyar shi ya sani. Niyyar ma ta zaburar da shi ya ɗauki abin alwala, ya ɗauko takalmi, ya taho masallaci, ya zo ya tsaya, duk niyya ce ake ciki, ya yi niyya, wannan ya isa. Dukkan niyoyi mahallinsu zuciya, ba sai mutum ya furta ba. Ko da ake tattau a ce bismillah Allahumma inni nawaitu salata kaza kaza, wannan wato malamai suna faɗan maslaha ne na mutane masu matsala irin ta ya ake cewa sha'an waswasi, masu matsalar waswasi wanda sai su ga kamar sun yi kamar ba su yi ba, a ce to su hurta ɗin. To kuma ko su ba a taimake su ba, a ba su dai yadda ma'aiki ya faɗa, muhallin niyya zuciya kawai, a batta ba niyya kawai muhallinta zuciya.
Abin da ya zaburar da kai ka tashi daga jin kiran sallah, duk kai shirye-shiryen sallah, shine niyyar. Shine niyyar. Bai yiwuwa wani mutum na baka haushi, dama ba ku shiri, kun yi ma 'yan zage-zage wani lokaci can, ko kun yi ɗan abubuwa haka, ka gan shi kawai ka miƙe ka sha shi mari, a yi magana ka ce wallahi ba niyya wannan abu. Kai baka san ma yadda aka yi ba, kawai abin nan wallahi ba niyya, marin dai ne kawai ya zo. Ina ga ba ka gaya mutumin nan yadda, ba ka gaya mai shari'a yadda ce abin nan ba a yi niyya ba. Ba haka yake wajen Allah, ba an sallah ba niyya. Sallah da an yi ta an yi niyya, wannan shirye-shiryenta da komai shine niyyarta. Ba sai an faɗi ko raka'a nawa ba ne ba, ko limami ne, waɗansu ma har da faɗin anguwar da za a yi ta da garin. To haka ina ga aiki ya yi jajawur. To Allah ya samu dace. To tambaya ta biyu ce, ina iya cewa a bani albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bani don Allah, a bani don Allah da Annabi, a bani don alfarma Annabi? Duk yana iya cewa haka a cikin halin zai tambayi wani abu. Tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaban masu alfarma gaba ɗaya, shine shugaban masu daraja, kuma duk abin da ba Allah ba ne ba, Annabi ya fi shi. Annabi ya yi mala'ika Jibrilu, ya yi Israfilu, ya yi Munkar, ya yi Nakiru, ya yi duk mala'ikun samai bakwai da kasai, ya yi al'arshi, ya yi kursi, ya yi kalamu, ya yi lauhu. Duk abin da ba Allah ba ne ba, Annabi ya fi shi. Amma abin da wani lokaci muke ɗan rikicewa a kan shi, wato mas'ala ta tawassuli. Wani lokaci sai ka ji wani ya faɗi wata magana wadda bata dace ba game da alharman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani ya zo ya tawassulin da bai dace ba game da yadda ake tawassuli wajen neman karɓawa ayyuka wajen Allah. An sani karantarwa ce buɗe, sane, tabbaci, shar'ance. Idan za ka nemi alfarma wajen Allah ko wajen wani, to ana yi ne a yi tawassuli da wani abu wanda yake ƙoƙarinka ne, aikinka ne, kai kai abin. Sai manzo Allah ce ku yi tawassuli da wannan ku roƙi Allah. Wannan banda tsakanin bayi, mu da mahalicci in za mu roƙe shi wani abu, to sai mu yi wani abu na nagarta wanda yake so, sai mu yi tawassuli da wannan mu ce Allah kai mana dan wannan. Wannan shine abin da yake bisa tsari, bisa tsari na tawassuli. Amma ba mai musun alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an ce a yi tawassuli da cancanta ta wani, ko aiki na wani, ko daraja ta wani, ko girma na wani, a roƙi Allah wani abu, a shar'ance ba a ce ba, ba a ce ba. Amma in ka ce a yi mana don Allah, ai Allah ya faɗa, ya ce fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah wannan da kuke roƙon junanku da sunan shi, ka ce don Allah yi mani, wal arhama, kuma kukan ce don zumunta a yi mani. Kamar Allah ya yarda da haka, kamar ya tabbatar da wannan cewa ana iya cewa yi man don Allah. Wannan dama ya faɗa tawassuli ne da shi. To kuma ita zumunta, idan har ka je wajen ɗan uwanka ka sada ta, ka yi wani aiki wanda Allah ke so, sai ka ce to yi man dan zumuncin mu. Kenan abin da ya kawo ni wajen ka zumunci ne. Waɗansu Larabawan jahiliya wanda a lokaci mu ba ma zamanin jahiliya har ma zamanin musulunci, sai ka ce su yi maka don Allah ɗin ma ba su yi maka ba, in ka zo don zumunci sai jinin ya motsa, sai su yi don zumunci. Su ƙi don Allah, sai tausayi da jinƙai na zumunci ya kama su, da yake sun fi mu zumuntar wani lokaci, da su suna jin ta a jiki matuƙa. Shi yasa ma har Allah ya ba da shaida cewa suna cewa wato fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba. Ku ji tsoron Allah wannan da kuke roƙon junanku da shi da zumunci, kuma kuna roƙon junanku da shi. Saboda haka Ana cewa a yi mani don Allah, ana cewa a yi mani don zumunci, ana cewa wasu na cewa a yi mani don Annabi. In Allah ya ga dama sai ya masu, amma dai bai ce ana cewa haka ba, dai ga abin da ya ce ana cewa. Wace yasa ake cewa in an tashi wajen shari'a a tsaya inda Allah ya aje mu. Yanzu misali, ku kalli wani abu jama'a, irin rarauka da ke akwai akan mutumin da aka ambaci Annabi bai ce sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai zunubi, har ma manzo Allah cewa wannan shine marowacin marowata, wanda ya fi kowa rowa, wanda aka ambace ni gaban shi amma bai man salati ba. Wani yanayi ma Jibril ya zo yana tsine ma wanda aka ambaci Annabi bai ma Annabi salati ba, gaban shi yana ji. Amma aka ce Allahu, ka ce jalla jalaluhu, Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu tabaraka wa ta'ala, wannan fa mustahabbi ne. Kaga wani abu na Allah, yadda aka kusan wajabta aka sa shi sunna mai ƙarfi, in an ambaci sunan Annabi sai an yi salati, amma aka mustahabbanta an ambaci Allah a yi masa kirari. Kun gane hikimar da ke ciki? In ka aka ce Muhammadu Rasulullahi, to ka gani abin da muka ce duka sallallahu alaihi wasallama, Allah dai ya shigo ciki. Allah aka nemi alharma ta yi mai tsira da aminci, haka ne ko? Kaga dai har yanzu dai Allah dai ne. Don haka ko a cikin wancan ya san ba ai sai da shi, kuma mai cewa ya yi ba da shi ba ƙarya yake, yaudarar kan shi yake yi. Don haka ba na son in ƙila tsananta ko in badda a mutumin da ya ce man don manzon Allah. In ya faɗi haka ba zan ce ya yi laifi ba, amma dai in za a yi tawassuli, Allah ya umurce mu mu yi tawassuli da kyawawan ayyukan mu. Wannan shine shari'a. Allah ya sa mu dace. Allahumma amin. Na'am.
Ana iya salati manzon Allah, wasu da ko soyayya manzon Allah. Ana yin haka.
Eh, soyayya manzo Allah ibada ce, ana iya yi.
Salati manzon Allah
Ana iya salati da manzo Allah, shi ma ibada ce. A yi wannan ibada ce. In mutum ya wannan yayi ibada, sai ya tawassuli da wannan yayi. Kwarai ko. In ka ce iman don soyayyar Annabi, soyayyar Annabi ibada ce, kuma aiki ne da ɗan adam zai yi, kuma tabbas wannan abin babban aikin da zai kai mai yin shi ne aljanna. Da hadisi manzo Allah cikakke cewa wanda duk ke so na ɗan aljanna ne. Wannan haka yake, musamman kuma son ya ciko rukunnan shi ko wanda kake so ba ka sa'a mashi. To son da kake ma Annabi ka haɗa shi da ƙin saɓa mashi da biyayya ga sunna tai da sauran components na son Annabi, haɗo da su, aljanna ta tabbata tabbas, kowai babu. Eh, Allah ya samu dace. To tambaya ta uku ya ce, malam, yaya mutum zai yi ya samu sauƙin fitinar ƙaramin shi a ƙarinin shi? Ya mutum zai ya samu sauƙin fitinar ƙarinin shi? An san ƙarini ko? Wanda Allah ya ce wa qala qarinuhu rabbana ma adaghaituhu walakin kana fi dalalin ba'id wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Wanda duk ya kauda kai ga ambaton Allah, za mu gwama mashi wani shaidanin aljani, shi gare shi ƙarini ne. Abin da ake da ƙarini shine aljani. Aljani shi nan wurin da kuke ganin mu nan, kowa na da aljani nan, duk kowa yana da aljani. Akwai wani na da wanda za a hidda mai, wani na da wanda bai hita. Yana nan dawwame tabbace. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu insanin makarunun bi shaidanil jinni, kowane ɗan adam an gwama shi da shaidanin aljani, suna rayuwa tare.
Uwar mu'mini Aisha ta ce, "Wala anta ya Rasulullah, hadda kai ya annabin Allah?" Ya ce, "Wala ana, hadda ni, walakin ni sansartu alaman indi wa aslama, ni an taimake ni akan ƙarini na musulmi ne, wala ya amurni illa bil khairi, baya umurta ta sai da alkhairi." Da kake jin an ce shaidan ya sa wani yayi kaza, shaidan ya sa wani yayi kaza, ai ba wancan ba ne uban su ke ta yawo yana hilingi ko ina, ba shi ba ne ba. Shi ma sadda aka koro Annabi Adamu daga cikin aljanna, aka saukar da shi Bangladesh ko aka koro shi, shi aka saukar da shi cikin teku, abin nan Bermuda Triangle ko a can inda yake ya addu'a ya ce, "To Allah, ka ce za ka ba Adamu ‘ya'ya, Allah ina roƙonka ni ma ka bani zuri'a, kuma in ka bani, Allah ka bani zuri'a linkin ba linkin ba linkin zuri'a, ta yadda zan riƙa tura ‘ya'yana ni ma, tun da ya zama abokin gaba cikakke, su riƙa halakan man da su." Shi yasa ya tabbata a nassi, manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi faɗa a hadisin Imam Muslim, ya ce wato kullu mauludin yuladu alal fitra, ba shi ba ne, kullu mauludin yastahillu sarihan bi ta'natin min ash-shaytani. Kowane abin haihuwa aka haihe shi, yana faɗowa duniya zai faɗo ya kuka saboda zungurar da shaidan ya mashi. Wannan shaidani zaka qarinuhu, shine qarinin shi. Da kaji an haihi jinjiri ya fashe da kuka, to shaidan ne ya zo ya shige shi. Wannan shaidan da ya shige shi shine qarinin shi, za su zauna tare suna rayuwa. Shi yasa a Islamic perspective, in an haihi jariri bai kuka ba, to mu a wajen mu, a fahimtar mu, to tun cikin ciki shaidan ya shafe shi. Shi yasa da ya fito, sauran shaidanu suna ganin shi sun san cewa dama ya samu ƙarini tun a ciki. To galibi kuma sai ya zo ba lafiya in bai kuka ba. Dama zuciyar ɗan adam akan halicce shi da zuciya kaman haka, kaman ruwa, jini ne, tunda yana sabon zuwa da an haiho shi tana mal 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 haka. To in yi wannan kukan, shi zai jumƙa ta, shi zai ƙarfafa ta, shi kuma zai jumƙar da ita ba da shape irin na zuciya. To in bai kuka ba har sai da aka dake shi, ko har sai da aka ɗan sassoka masa allura, ko aka ɗan sheƙa masa ruwa, to zai yi kukan irin haka nan very weak, cikin kaman ba da ƙarfi ba, yadda in shaidan ne mai fauɗin. To sai zuciya sai ta ɗan tashi, sai ta yi miƙe, amma ba ta rihewa. Shine zaka je asibiti suna cewa yana yaro na da hole in heart, ko yaron an haife shi da rami a zuciya, zaka ga bai da isassan lafiya yaron. To perception na adiba'ul Islam shine tun ciki ya samu ƙarini. To wannan ƙarinin, me yasa manzo Allah ya tambayi Aisha ya ce, "A ja ake shaytanuki ya Aisha?" Asalin magana kenan ko? Annabi yana da mata tara, sallallahu alaihi wasallam. To haka in ma kwana ɗaya yake wajen su, zai kwana 9 bai dawo wajen ɗaya daga cikin matan shi ba ko? In bibbi yake fa zai kwana 18. To balantana ma an ɗauke masa rabon kwanaka tsakanin shi da tsakanin iyali. Allah ya ɗauke masa wannan. To sai daɗe bai zo ɗakin Aisha ba. Ita kuma tana da saƙonni da kuma shauƙi na mata ta ga mijinta ko? Sai can an kwashi wasu kwanuka sai annabi zo ɗakin nata. Ya zo ɗakin ya shirya zai kwanta bacci. Kawai sai ya firgigi sai ya tashi. Sai wata fita irin fitar da in yayi ta da wuya ya dawo. Ƙila an masa wahayi ne zai je masallaci ya karɓi wahayi, ƙila zai je makabarta, ƙila wani abu ya dai fita. Sai kauta kunna ta fusata, ashe kewayawa yi. Da ya bauli ya dawo sai ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ahlal bait." Ya ta amsa cika cikin alaikum. Da ta keta, wato ta san yin amsa sallama dai laifi ne, amsawa kuma cikin walwala kowa ya san cewa akwai walwala, to tana son ta gwada cewa akwai damuwa. Sai annabi ya ce, "A ja ake shaidanu ki ya Aisha, yanzu har shaidan din ya zo ya fusata mana ki Aisha." Sai ta ƙara kunnawa kuma ta ce, "Ka gani ko irin wannan abin, a fusata mutum a ce kuma aljanu ke gare." Sai ta ce, "Yanzu ni ina da shaidan annabi?" To nan ne ya ce, "Kullu insanin maqarunun bi shaitan aljinni ya Aisha." Ai kowane ɗan adam yana da aljani, Aisha. Ta ce, "Wala anta ya Rasulullah, har da kai ma?"
Ya ce wala ana, hadda ni ma. Ya faɗi abin da ya faɗa. To wannan ƙari ne, wannan ƙari ne shi ake ce ma maƙiyinka, maƙiyina, maƙiyin kowa, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da cewa innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbu. Zuciya wannan wadda shaidan ya jari min ibn insan majarar dami, ko haka annabi ya faɗa, inna shaytana ya jari min ibn adama majarar dami. Shaidan yana yawo cikin jinin ɗan adam, yana yawo cikin jikin adam magudanar jini. Wa ya gaya wannan magana? Wa annabi ya gaya wannan maganar? Safiya. Inna shaitana. A dalilin faɗin maganar Safiya, ai Safiya ce ta kawo masa ziyara yana masallaci ko yana itikafi. An san Safiya ba nan gidan shi take ba inda masallaci yake, tana can Awali, tana can arewacin Madina gidan Sabit bin Qais. Tunda hili ya kare nan gidan shi, ba samu ɗaki a nan ba, sai ya kai ta can take, can aka gina mata ɗakin ta. Sai ta taso daga can ta kama annabi ziyara yana itikafi. Daga masallaci sai ya rakota. Sai waɗansu matasa samari suka ga annabi cikin duhu, sai ɗin sai ce kai ga annabi nan da wata mata. Sai suka koma a guje. Annabi ce ala risilikuma, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo. Suka dawo. Ya ce innaha Safiyatu bintu Huyai zauji, ce ku zo ku gani, Safiya ce diyar Huyai matata. Suka ce hasha lillahi ya Rasulullah, a so tattar annabi a zarge ka. Ya ce a'a, inna shaitana ya jari min ibni adam majar dami, aksha an yaghzifa fi qalbaykuma shay'a. A wata ruwa ya ce fi qalbaykuma su'a. Ya ce ina tsoron kada ya jefa a cikin zukatanku wani mugun abu, ina tsoron kada ya jefa zargi a cikin zukatanku kuma ku halaka. Ku dawo ku ganta, Safiya ce matata ce. Wannan ya gwada cewa shaidan duk wani mugun zato shi ke kawo shi. Kuma duk wanda kaga ya halaka, shaidan ya halakar da shi. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran afalam takunu taqilun. To in lam takunu taqiluna hadhihi jahannamu allati kuntum tu'aduna islauha al-yawma. Kaga dai an halaka. Ai ban gaya muku bayan adam kar ku yi ma shaidan biyayya. Yana cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Duka dai wannan dan uwa da ya wannan wasiƙa yana gwada cewa ya san hadari da mukhatara irin ta ƙari ne. Lalle ƙari ne mugun abu ne. To ga magani. Ga magani. Allah ya faɗe shi, manzon Allah ya faɗe shi. In ka taro gaba ɗaya abin da ake ce ma mantuwa, mantuwa dukanta gaba ɗayan mantuwa kashi 100, ai kashi 90 cikin 100 shaidan ne ko? Sai ce wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi zalimina. In shaidan ya mantar da kai har ka zauna da azzaluman mutane, to ka tashi. Sai ya ce wa qala lil ladhi zanna annahu najin minhu madhkurni inda rabbika ko fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Can ma sai ce fa ansahu shaytanu. Can ma wajen magana Annabi Musa da yaron shi Yushau ko, sai ce yawa ma an sanihu illa shaytanu an azkurahu ko fattakan sabilahu fil bahri saraba. Nan ma ce shaitan ne. Can sai ya ce wato istahawza alaihim shaytanu fa ansahum zikrallahi. To duk in ka kalli mantuwa cikin Alqur'ani cewa ake shaitan ne. Sai Allah ya ce wa zukur rabbaka idza nasita, wa zukur rabbaka idza nasita wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqraba min hadha rashada. Duk sadda mantuwa ta kama ka, ai in shaitan ya kama ka can, wa zukur rabbaka, ka zama mai zikiri. Magani babba azkaru darfayin nahar, ya zama mutum na riƙe da zikirorin shi na lokacin sallar asubahi da lokacin sallar magariba. Mutumin da ya zama wato jajirtacce a wajen azkar na darfayin nahar, Azkar lokacin cin abinci, kun san manzo Allah ce mutum bai ce bismillah ba za su ci tare da shaidan ko? Azkar lokacin shiga gida, annabi ya ce mutum zai shiga gida zai shiga tare da shaidan bai faɗa ba. Azkar lokacin fita gida, azkar lokacin shiga ban ɗaki. Wannan ma abin da ke tabbata maka cewa shaidanu suna nan ban ɗaki. A'udhu billahi minal khubusi wal khaba'isi. Me ya khubusi? Aljanu maza, khaba'isi aljanu mata. Wa min ar-rijsi najasi ko? Sai ce kuma da uban so mina shaitanir jin babban. Addu'a ma kenan ta shiga ban ɗakin. Ka tsare wannan zikiri lokacin shiga ban ɗaki. Sai nan ka tsare zikiri lokacin kwanciya bacci. Idan Allah ya taimaki mutum ya tsare azkar ɗin nan na cin abinci, na shan abin sha, na shiga gida, na fita gida, na sa sutura, na cire sutura, shiga ban ɗaki, fita ban ɗaki, shiga masallaci, fita masallaci, duk akwai abin da ake cewa. Wanda ya tsara wannan, Allah ya taimake shi akan shaidan. Abu na farko, zikirin Allah ko? Abu na biyu, yi ƙoƙari ka iya ayatul kursi. Ayatul kursi mahaddacinta ya samu shamaki, tsaro. Tana na haddace cikin ƙirji da cikin ƙwaƙwalwa, ko bai karanta ba tukuna yana da tsaro 50%. In kawai karanta ya samu tsaro 100%. Ba ma shi ba, har makocin shi a dama mutum 50, a hagu mutum 50, a gaba mutum 50, a baya mutum 50. Ka zama ma'abocin turare. Mutum ma'abocin turare mai yawan sa turare a jiki yana da nisa mai nisa tsakanin shi shaidan. Shaidan ba ya son ƙanshi. Shaidan ba ya son ƙanshi. Shaidan wari yake so. Kullum so yake wani abu da ya mutu ya ruɓe ya wari. Shi yasa ake iske shi ban ɗaki, ake iske shi kwata inda jini ya ruɓe, ake iske shi juji, ake iske shi duk inda ƙazanta take. To in ka zamo ma'abocin turare, to insha Allah ta'ala shaidan zai maka nisa. Sai tsafta. Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabina. Sai ce mi? Wa yuhibbu almutatahhirina. Allah na son mutane masu yawan tuba, kuma yana son mutane masu yawan tsafta. In ka tsare tsafta sosai, ba kai ba shaidan. Da sauran bayanai. Allah ya samu dace.
Allah ya saka da alheri.
Amin. To ina ga yau mun ci lokaci wajen tambayoyin nan, sai mu ƙyale tsarabar mu ta Ramadanu. Akwai maganan da ya kamata mu tattauna akan kafara. Akan kafara. Mu barta sai gobe malam, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم. وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا، واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Na'am. Aya ta 9, aya ta 10 a wannan sura ta Suratul Mumtahana, dama kuma ita aya ita ce take ɗauke da sunan surar.
Ita ayar wannan cewa ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhunna, shine mumtahana din. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan mumina mace ta zo muku matsayin mai hijira, to ku yi musu jarabawa, ai ku rantsashe su, ku rantsashe su, ku rantsar da su a tabbatar da imaninsu. Ya ce wato idza ja'akum, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu, nan mu'minatu sai ce bi alsinatihinna, mu'minatu ai bi alsinatihinna, wato mu'minai amma da harshen su kawai sun zo sun ce sun yi imani. To in haka ne sun zo muhajiratun suna masu hijira min al-kufari daga kafirai, ba'da sulhi ma'ahum, bayan an yi sulhi tare da su, fil hudaybiyya, a sulhun hudaybiyya, ala anna man ja'a minhum ila al-mu'minina yurad, cewa duk wanda ya zo daga kafirai ya yi hijira daga Makka, wato a maishe shi. Famtahinuhunna, to ku jaraba su, bil halfi, ku rantsashe su, annahunna, cewa su, ma kharajna illa ragabatan fil Islami, ba su hito ba sai dan kwaɗayin musulunci, la bugudan li azwajihinna, ba dan suna ƙin mazajensu ba, alkufar wanda suke kafirai, wala ishkan li rijalin minal muslimina, ba kuma don soyayya ga wani mutum ba daga cikin musulmai da yau hijira ta biyo shi. Kaza kana sallallahu alaihi wa sallama ya halifuhunna, haka ya zamo manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana rantsar da su. Kanat nisa'ul kuffar, wato matan kafirai sun kasance, idza aradat wahidatun idrara zawjiha, idan wata ta yi nihin cutar da mijinta, qalat da sai ta ce sa'uhajiru ila rasulillahi, zan yi hijira in koma wajen annabi, in ka sake matsa mana kawai ni sai ma in yi hijira. Haka suke yi hijiran kawai kenan don bacin rai ne, ba don wani ingantaccen musulunci ba. To wannan abin ya faru lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya. Ai da can dai hijira ne ana yin ta wanda duk ta kenan. To shekara ta shida bayan aiko a bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya mafarki cewa ya tafi umara da shi da sahabbai, sun shiga Makka, sun yi abin nan umara, sun yi hadaya, sun soke hadayansu, sun yi aski, sun yi komai. Da gari ya waye sai annabi ke gaya masa bai cewa na yi mafarki cewa na shiga Makka kuma mun yi umara tare da ku, wanda duk ke da shirin zuwa umara mu tafi. Daga nan aka fara shirye-shiryen zuwa umara, aka yi ta shirye-shirye, aka yi ta shirye-shirye. Annabi ya fita zuwa wannan umara tare da mutane 1,400, a wata faɗa 1,500. Suka fita har suka shigo cikin iyakokin Makka, wani wuri da ake ce masa Hudaybiya. Sun zo wajen, sai labari ya zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Qurayshawa sun ji labarin zuwan annabi, kuma yadda labarin ya kai a karkace cewa annabi ya zo yaƙe su ne, kuma suna nan sun shiryo da shirin yaƙi za su fito. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka sai tara Sayyidina Usman, ya ce Usman, ka tafi ka gaya ma mutanen farko Umar ya ce Umar, ka tafi ka gaya mutanen Makka cewa ba yaƙi muka zo ba, mun zo ne mai umara kawai mu koma. Sai na Umar ce ya annabi, ga shawara, ana son wannan aike ya yi amfani kuma a samu haɗin kan mutanen sosai. Saurara, ya ce eh, ina son haka. Ya ce ka aiki Usman. Ni fa ya Rasulullahi, ka san yanayi na da mutanen nan da yadda muke da su, tit for tat ne, ba kawai kaman nama haka ake gatsa gatsa nake, su ma suna mana gatsa gatsa, an je kada abin ya ƙara caɓewa. Amma Usman yana da ‘ya'ya ya ba su, yana da kuɗi, yana da wanda yake bi bashi cikin su da yawa. Ka iya cewa rabin 'yan kasuwa Maka Usman na bin su bashi, wanda ko duk kake bi bashi akwai ɗan sarakuta sarakuta a kai. Sannan kuma gashi mai sauƙin hali, ba kamar ni ba, ana iya gaya mai ya haɗe. Annabi ya ce ka yi gaskiya Umar. Ya aiki Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya tafi An ce zai shiga tunda ya an kusa Maka, Hudaybiya ce, ya shiga ran nan ya hito. Sai gashi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, Sayyidina Usman bai hito ba. Sai labari ya zo cewa an kashe Sayyidina Usman. Annabi ce to tunda dai kowa ya sani ko a jahiliya haramun ne kashe manzo, to kawai yaƙi ya gane mu, yaƙi ya same mu, ku zo ku yi mana mubayi'a mu shiga mu yaƙi mutanen nan. Wallahi in dai sun kashe Usman, to ko ni kaɗai sai na shiga na yaƙe su. Don haka ƙarƙashin itace da annabi yake zaune, wanda Allah ya faɗa qad radiyallahu anil ladina wa qad radiyallahu anil ladina yubayyi'unaka tahta shajarati inma menene?
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم.
Ba ita ba, wancan abin nan ta Allah ya sauka ga wani alaran nan baya haka ya wancan abin nan, yadullahi fawqa aydihim nake so in kawo farkon ayan. Yadullahi, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, ko faman awfa bima ahada alaihi Allah fa sayu'tihi ajran azima. Can ya ce wa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Duka dai cikin maganar mubayi'an ne, cewa sanda suke maka mubayi'a su wa'annan mutanen sahabbai, Allah ya yi yadda da su, Allah ya yi musu gafara, Allah ya yi musu kaza. Balma wato sanda suke ɗora hannunsu cikin hannunka da wannan mubayi'a ta kasada, mubayi'an mutuwa, mubayi'a da za a ce mutum 1,400 ne ke yin ta, su tafi su yaƙi mutanen Makka, wanda a wannan lokaci mayaƙan da ke cikin garin Makka ko ba komai zassauƙi, ko sun tafi anguwa ba mutane da yawa, a samu mayaƙi 5,000. Kaga wannan mubayi'a akwai kasada ciki. To Allah ya da su, ya ga sadaukarwarsu kuma ya yafe musu. Shi yasa manzo Allah ke cewa duk wanda suka yi mana wannan mubaya'ar, to Allah ta'ala ya ba su aljanna in ban da ma'abocin jan raƙumi. Waye ma'abocin jan raƙumi? Jadd ibn Qais. Jadd ibn Qais wani mutum ne da ake tuhuma da munafuci dama. Shi ne ya ce kai, shi fa daga zuwa umara, kuma ya san mutanen Makka nan yadda halinsu yake, kawai a ce a zo a yan baya a yaƙi, gaskiya shi fa a'a, ba zai yi ba. Da abokai da yan uwa suka matsa, akwai ɗansa Abdullahi, wani mutumin kirki, ya halarci Badar. Ya iske shi ce, baba, irin wannan abin ka ban nokewa, ka yi ƙoƙari duk aka zo ana irin wannan rabauta ka rabauta. Ya ce kai, in annabi ya tambaya ku ce ba ni nan, na hau duwatsun nan na ta kewayawa. Sai ya tsuguna bayan raƙumin shi, ya ce ku ce ban nan. Shine ma abocin jan raƙumi. In ba kuma ta ba, shine wanda ya ce idan li ya rasulullahi wala taftinni, kuma ko sai za a je yaƙin Tabuka. Wa minhum man yaqulu idan li wala taftinni ala fil fitnati saqadu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Shine dai wannan munafikin Jadd bin Qais, lokacin da annabi yake cewa a Jadd, ka kawo shirye zuwa yaƙin nan na Tabuka? Sai dariya ce, annabi, da Allah kai mana uzuri, kada ka sa cikin fitina. Eh, da Allah kada ka sa cikin fitina, ka san ni mutum ne da aka jarabta da mata, je in ga jajayen matan nan na turawa masu kyau, ba zan iya haƙuri ba annabi, a bar ni dai nan, kada in je can dan kada in yi ɓanna. Eh, aya ta sauka, wa minhum man yaqulu idhan li, daga cikin su akwai mai cewa kai mun uzuri annabi, wala taftinni, kar ka fitine ni in je in zina. Yace ala, ya ka je fil fitnati saqatu, a cikin fitina suka afka. Wa inna jahannama, kuma ka sani cewa wutar jahannama la muhitatun, ta kewaye bil kafirina, da kafiran mutane. Kuma yaƙin da bai je ba kenan. Dama can din wancan bai yi mubaya a manzon Allah ba, kowa ya yi sai shi kadai. Wata faɗa an ce sai su biyu kadai, sai su biyu. To aka zo aka yi mubaya'a, bayan an gama mubaya'a kowa ya cewa to yaƙin nan za a yi shi. To shikenan sai ga labari ya zo cewa Sayyidina Usman na nan raye, yana ma nan tahe, ya ɗan tsaya ne, jama'a suka tsaye da shi, a je can a yi zumunci, a je a yi waye, a je a yi waye. Ana ma cikin jaje, ana ta ajiye zuciya cewa Usman an ce nan, sai gashi ya bullo. Mutane suka ce Usman, ka ji daɗin ka, ka yi dawafi, ka yi kaza. Ya ce, annabi ya ce ai kun faɗa tun ɗazu na ce maku ba zai yi ba. Usman, ko ka yi dawafi ko ka yi umara? Ya ce ban yi ba ya annabi. Ce na san ba zai ba in dai ba mai ba. Ce sun ce in yi, na ce ba zan yi ba, tunda annabi na can.
Ba ku ba shi dama ya shigo ba, ni ba zan yi ba. Amma dai an biya da yan uwa da kowa, an yi maganganu. Annabi ce to shikenan, yanzu magana yaƙi babu ita, kuma wanda suka kasarantar da rayuwar suka sadaukar sun samu daraja. Eh, ana nan sai annabi ya sake tura wani manzo ce a je a gaya musu ba yaƙi ya zo ba, ga abin da ya kawo shi. Mughirah bin Shuba shine manzon da annabi ya tura, zai sake gaya musu ga abin da ake ciki. Su kuma suka turo waɗansu dattawa guda biyu, manya-manyan mutane a Makka. Ɗaya ana ce mashi Suhail ibn Amr, ɗaya ana ce mashi Urwa ibn Mas'ud as-Sakafi. Aka turo su su zo su tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan maganar. To annabi na ganin Suhailu daga zuwa sai ya ce insha Allahu sahul al'amru. Tunda suka aiko Suhailu, to sahul al'amru, lalle al'amari yayi sauƙi in Allah yadda, al'amari zai yi sauƙi. Wannan shine ake ce ma husnul tafa'ul. Shi yasa manzo Allah yake cewa ku riƙa yin abubuwa na husnul tafa'ul. Annabi na da husnul tafa'ul. Wani lokaci ko da wata buƙata yake da ita, ya ga wani mutum da ke da suna irin na biyan buƙata, sai ce ta biya in Allah yadda, buƙatar ta biya. Yanzu da abubuwa sun cije tsakaninmu da su, sai ga Suhailu an aiko, insha Allah sahul al'amru. Shi yasa manzo Allah ce ko sunaye ku yi masu kyau. Al asma'u tata'assaru bil musammayati. Ku sani sunaye suna yin tasiri da abin da aka sa sunan. Ku riƙa sa suna mai kyau. Za ku sa suna, ku sa sauƙi, ku sa rangwame, ku sa nasara, ku sa dace, ku sa taushi, duk ku sa irin wa'annan. Kada ku sa yaƙi, kar ku sa tsanani, kar ku sa tauri ko ku sa tsauri ko ku sa wani abu wanda za a iya cewa yana iya wakilta abin da ba daidai ba ne ba. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a hanya, wata rana za shi je Makka, sai aka ce ga wata hanya mai sauƙi, sai ya bi ta nan. Da ya je sai ya ga waɗansu duwatsu manya-manya sun yi gwafa, sun haɗe haka ta sama, ga su ziriri kuma a can wajen kansu. Annabi ya ce wai wannan hanyar ita dole tana ake bi a shiga haka a kurɗa? Suka ce eh, tana ake kurɗawa. Annabi ce ni ba ni kurɗawa nan, wannan ai magunya fata ce, wannan yanayin ba mai kyau ba ne ba. Duk ana son abu kyakkyawan, ai kyakkyawan kama, komai ya zama mai ya dace, amma wannan hanya ai ina bai da ita ba. Shi yasa annabi ya sake ma mutane sunaye da yawa. Ya tambaye wani mutum, kai malam, ya sunanka? Ya ce sunan shi Harb, yaƙi. Annabi ya ce sunanka sulh, sunanka sulhu, ba yaƙi ba. Ya zo wani gari ya ce sunan nan garin? Suka ce sunan shi tsauri. Ya ce a sunan shi taushi, ba tsauri ba, taushi dai. Ya je wani gari aka ce sunan gari, ce kunci. Ya ce a sunan shi sarari. Misali nake bayarwa. Sunayen garuruwan da annabi canja, cewa yana yiwuwa sunan ya bi garin ko sunan ya bi mutuma. Shi yasa da ya ga Suhailu ya ce sahul al'amru. To suka taho aka ce za a zo a yi yarjejeniya. Shine mahallin shahid na maganar mu a nan. Yarjejeniya annabi ce ya yarda a yi. Aka zo ga manyan mutanen su guda biyu, ga jama'a. Sayyidina Ali shine mai rubutu. Ya rubuta a takarda cewa wannan ita ce yarjejeniya wadda aka yi da Annabi Muhammadu dan Abdullahi manzon Allah da Qurayshawan Makka tare da wakilcin Suhailu ibn Amr da kuma Urwatu ibn abin Mas'ud. Sai Urwa ya ce dakata, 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 cire wannan Rasulullahi, ba mu yadda ba. Ai da mun yadda Rasulullahi ne, ai da duk ba ai wannan ba. Ai abin da muke ja kenan. Kawai ka ce Muhammadu dan Abdullahi, shi muka yadda da shi. Ya ce hannuna ba ta iya goge wannan Muhammadu Rasulullahi, ba ta iya gogewa. Aka yi ta daske ja in ja ta yau, annabi ya amshi alƙalamin da kanshi sallallahu alaihi wasallam ya goge wannan. Ya ce can sama ma goge shi da ka ce bismillahir rahmanir rahim, in ba mu san wannan ba, qur'anin ku ne wannan. Mu abin da muka sani bi ismika allahumma shi za ka rubuta, ba mu yadda da wannan bismillahir rahmanir rahim. Annabi ya ce shi ma goge, ce ban iya gogewa ya rasulullahi. Annabi ya amsa da kanshi. An ce shine farkon abin da annabi ya taɓa riƙa alƙalami da sunan yin rubutu ko kashe rubutu. Shi nabiyin ummiyin ne, Baya rubutu, baya karatu. Amma nan ya ɗauki alƙalami ya goge wancan, ya mayar da Rasulullahi, ko kuma an ce ya sa Sayyidina Ali ya mayar. Sannan aka rubuta ƙa'idoji masu yawa duka na zalunci. Ƙa'ida ta farko dai, Annabi ba zai yi haji ba, ba zai umra ba da shi da sahabbai a wannan shekarar, su koma sai baɗi. Ƙa'ida ta biyu, in sun dawo baɗin ma kwana 3 kawai aka ba su, su zo ta kubansu, amma ba a zare ba, a cikin kubensu, su shiga Makka kwana 3 kaɗai, da sun gama kwana 3 su fita. Ka'ida ta uku, ba za a yi yaƙi ba tsakanin Ƙuraishawan Makka daga nan da musulmi daga nan har shekara 10 ana cikin sulhi, ba yaƙi. Ƙa'ida ta huɗu, cewa duk musulmin da ya ridda daga Makka, ai daga Madina ya komo Makka, shikenan ya zama ɗan gida, a ƙyale shi. Amma duk mushrikin da ya musulunta ya koma Madina, a maido shi. Wannan abu ya tada hankalin musulmai. Sai na Umar na ce Annabi, ka a da wannan, kada a da wannan ya Rasulullahi. Ya ce a yadda da wannan, a rubuta, na yadda. Kuma wani iko na Allah, wani iko na Allah, ana gama rubuta wannan ka'idoji sai ga Abu Jandal, ɗan ɗan Suhail ibn Amr, ana kayya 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 kayya, ku riƙe da hanya ce. Ya musulunta, ya ce zai bi Annabi, ya ji Annabi ya matso kusa, kayya kayya kayya. Suhail ya zo ya ce, to ai yanzu muka gama rubuta yarjejeniya cewa in wani ya musulunta a maido mana su, ga ɗana nan zai bi ku, a maido shi. Ya ce, ya Rasulullahi, kar ka bari su koma ne, wallahi kashe yanzu za su cutar da ni za su yi, annabin Allah. Kaga dai yanzu bugun da aka yi ma daga can a tare a tare can. Yanzu ka'idan nan, Annabi ya ce, to ba yadda mu ka yi haƙuri, ba za mu iya kare ka'idan mu ba mu fara karya ta ba, mu dai ka yi haƙuri ka koma musu. Ya ce Annabi, kar ku ba da ni hannun halaka. Ya ce ya za a yi? Ka yi haƙuri, in ma ka mutu ka yi shahada, amma ba za mu kare ka'idar ba, ga kada kai za a fara yanzu, koma hannunsu. Suna haƙura, Annabi, na haƙura. Ya koma, aka yi mai wani mugun ɗauri tun nan gaban Annabi, ɗaurin tankila, aka mirginar da shi nan. Shi kenan Abu Jandal ya samu dama ko ya kucce. Wallahi da ya kucce, dama akwai matasa masu son hijira, sai ya koma can gaba, ya wuce Hudaybiya, ya ce can wani tsakanin wata hanya ce inda mutanen Makka ke zuwa Sham, sai ya koma ɗan hushi da makami da shi da jama'ar su. In gaya ma kawo duk ayarin da ya zo suka tanaji makamai, matasa majiya ƙarfi, fafas fafas, su faske su, su bubbuge su, ƙwace kayan su, su kawo masallaci Annabi, su ce ga sadaka nan, su koma. To da wuya ta wuya sai aka tado shi Suhailu uban Abu Jandal, aka tado shi abinan Urwa, ce a zo wajen Annabi, ce to wannan ka'ida dai don Allah a kwance ta, wanda ya musulunta ma kawai ya tsaya. Tun da yanzu su yanzu suna musulunta, in sun zo Madina Annabi ba zai amshe su ba, ba su san Makka, sun koma 'yan ta'adda can tsakanin Sham da abin nan. Don haka yanzu don a samu lahiya, don Allah ta wannan ka'ida a janye ta, wanda ya musulunta ma ya zo Madina. Suna roƙon Annabi don Allah a ka'idar nan a janye ta. Haka da sani Allah sani Annabi aka janye ta. Annabi to wancan matasan aikin ku yayi kyau, ku dawo Madina. Kaga da tsiya aka maido su. To daidai lokacin da ake cikin wannan ukubar, wannan aya ta sauka: ya ayyuhal ladzina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna. Ya ku suka imani, idan mata suka zo muku masu hijira, suna masu imani da harshen su, to ku jarba su. Fa in alimtumuhunna mu'minatin, inda kun tabbatar da mu'minai ne, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kada ku mai da su ga kafirancan, cutar da su za su yi. Daga nan aka kawo wannan ka'ida cewa to wancan tsari akan mata masu rauni ne ƙwarai, in sun musulunta sun zo Madina, to kawai a yi musu jarabawa, kar a maishe su. To bayan ma 'yan watanni da yin sauka wannan aya, sai ga sun zo nema da kansu cewa yanzu sun yarda wanda dai musulunta ya zo Madina ma kawai a huta. Kuma Madina ya koma can ya tunga tare da wa'yancan matasa, su riƙa tare musu, suna tare fatake, suna ƙwace musu kaya, suna kawowa nan Madina su ce ga nan duk wanda ya baro kayan shi Maka an ƙwace, ga nan ramuwa ce.
Duk wanda ba da abinci, ga abinci nan. Sai ya zamo aka cire, aka yi istisna'in mata, in ji Allah, saboda raunin su. Akan wannan ne insha Allah dai za mu tattauna ayan, ina ga a gobe in Allah ya kai muna rai. Mun cinye lokacin fa. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wata matashiya ce, na manta in ambata. Zakka jama'a, zakka. Zakka. Wani babban ma'aikacin zakka ce, don me nake manta zakka ba na magana a ƙarshen tafsiri ko farkon shi? Jama'a suka fitar da zakka, kuma watan wannan watan albarka ne, watan fitar da zakkan ne. Kuma dama mun saba al'adance cikin Ramadanu aka fitar da zakka a nan garin. Yan uwa, ya kamata a ce mu mai da hankali, mutanen da Allah ya jika hannun suna da hali su fitar da zakka dukiyar da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Wannan insha Allah ta'ala mun fara bayanin Allah ya kai rai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wane Maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Al-Fatiha. Amin.
Wane mutum, maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.